Gaskiya ya kamata mu yi godiya ga Allah da ya kawo Emmanuel Macron a wannan lokacin. Turawa ba su ji daɗin zuwan Emmanuel Macron ba. Gashi nan suna bayani, wannan tsohon ministirin na tattalin arziki na Faransa, suna Allah wadda da zuwan Macron karagar mulki. Suna cewa sakarcin Macron shine ya jawo 'yan Afirka idan su ya buɗe. Ya ce nan zuwa gaba yaransu, ɗiyansu, jikokinsu sai su riƙa zawa cirani ƙasashen Afirka. Saboda su sun san matsiyata ne, deja sun san ba su da komi. Wallahi sun san ba su da komi. Duk inda kuke ga suna ta gyara ƙasashensu, wallahi da ƙasashen Afirka ne suke zuwa suna gyara ƙasashensu. Arzikin ƙasashen Afirka ne suke zuwa suke ɗauke suna zuwa suna gyara ƙasashensu. Gashi na yanzu to wannan dai baka ce bai san komi ba a harkar Faransa, tsohon ministry ne na tattalin arziki, kuma da kaji ba ya kwan biyu ya san komi, ya san su matsiyata ne. To wallahi mai godiya ga Allah da ya kawo Emmanuel Macron a wannan lokacin. Ku yi partage irin wannan maganonin a gaba.
Wani soji ya tona asirin manyan sojoji a ƙasan nan waɗanda suke ɗaure wa 'yan Boko Haram gindi. A yaɗa mana wa'innan ya shiga ko'ina a duniya. Wannan sojan ya nemi a ɓoye sunansa, sannan ya fito ya faɗi yadda in sun kama 'yan Boko Haram ba a barin su su kashe su. Bayan ba a barin su su kashe su, idan suka yadda su kashe su, to sai a kama su a rufe su da sunan masu laifi, saboda a ce sun kashe wai mutane marasa laifi. Sannan kuma bayan wani lokaci sai su ga an sake su ba tare da komai ba. Sun sha wahala. Ya ce akwai wani wanda suka sha wahalan awa 48 kafin su kama shi, amma kuma a cikin awa 3 aka sake shi. Don haka idan sun kama wa'innan 'yan Boko Haram, sojojin ba a barin su su musu komai. Har 'yan Boko Haram ɗin sukan ma yi ikirarin idan sojojin sun isa su kashe su mana, saboda su sun san masu gidansu ba za su bar su su kashe su ba, kuma sannan za a zo a sake su da wuri. Sannan kuma 'yan Boko Haram ɗin suna ikirari ma sojojin ai su ne 'yan gatan gwamnati wa'inda sai abin da suka ga dama suke yi. Idan ba ku manta ba, na kawo labarin sojan da ya harbe kanshi a cikin garin Abuja saboda ya kama wani ɗan bindiga ya kashe shi, aka neme shi ana so a kama shi da sunan ya aikata laifi. Don haka ana cin zarafin yaran sojojin da suke shan wahala, ake tura su ana zuwa a kashe su, sannan kuma a ci zarafinsu, a hana su kuɗaɗensu mafi yawa, ana riƙe musu albashi, sannan kuma in sun kama 'yan ta'adda yaran gwamnati a hana su kashe su. Wannan ya sake tabbatar mana da cewa 'yan Boko Haram ɗin nan ajiyan gwamnati ne, gwamnati ita ta ajiye su, kuma da gaske yaran gwamnati ne. Wannan asiri ne da soja ya fito ya faɗa da bakinsa, kuma kowa ya riga da ya san wannan abin yana faruwa a cikin wannan ƙasan.
To fa, China da Isra'ila ta kusan kacamewa, rahoto da ɗumi-ɗuminsa. A yanzu China da Isra'ila ta kusan kacamewa, ta kusan hargitsewa, rahoto da ɗumi-ɗuminsa. Ko kuma mu ce muku Benjamin Netanyahu ya tsokano tsuliyar dodo, inda Benjamin Netanyahu ɗin ya yi wa shugaban ƙasar China kyakkyawan honin, wanda ya ce kai tsaki tsallaka sararin samaniyar cikin ilahiran Falastinu, ice zai kai wani taimako na agaji, in ba haka ba za su baro da jiragensa gaba ɗaya wanda suka zo da su, ba wanda zai sha a cikinsu. Tuni shugaban ƙasar China ya mayar da martani zazzafa, ice to ya kula isan da wanda ike magana. Abinda shugaban ƙasar China ya ce mai kenan, ice i kula isan da wanda ike gaya wannan furuci. To fa, to Allah ka saita mana al'amura sabida Rasulullahi sallallahu alaihi.